Wannan nukta kuma za ku gane cewa akwai maganganu da Mahadi Shehu ya yi waɗanda bai sani ba, kawai ya yi maganganu ne don tsabaragen hasada da gaba kan ra'ayinsa, ba a kan ba ya ji abun nan ba. Inda wani malami daga Bauchi ya kira Tinubu da Atiku cewa 'yan iska, sai Mahadi Shehu yake cewa shi bai ma taɓa jin wani ya ce musu 'yan iska ba. In an ji wannan abun, a bakin Kabiru Gombe aka ji. Don haka ga bidiyo ɗin malamin inda yake ce musu 'yan iska, ku ji sai ku yi kanku alƙalanci, kuma sai ku ba wa shi Mahadi Shehu matsayin da za ku ba shi.
Wayannan dattawa guda biyu ya tsine musu albarka. Yayi me? Ya tsine musu albarka. Ba ya tsine musu bai ce 'yan iska. Da mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da Tinubu.
Ni ban ma ji wanda ya ce Bola Tinubu ɗan iska ba. Duk cikin wani harka ta siyasa. Wannan maganar daga bakin ka tafi da Kabir Gombe. In kuma akwai, wai ka ce akwai murya wani malami da ya ce mashi ɗan iska. In akwai
Ra'ayi nake, Atiku nake ko Tinubu, na tura masa nace duk ɗan iska ne. An gane? Duk ɗan iska ne. Ah, to ka gaya min mutumin kirki a cikinsu. Ai babu.
A wannan gaba kuma za ku ji inda shi Malam Kabiru Gombe yake faɗin cewa ita ƙungiyar Izala har yanzu ba ta da ɗan takara, tana addu'a ne akan cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a gare mu cikin shugabannin da suke nema tsakanin Kwankwaso, Bola Tinubu da Atiku Abubakar. Da haka ku ji wannan abun, sai ku yi mana alƙalanci, ku kuma yi wa Sheikh Kabir Gombe adalci. Duk abin da yake faruwa, wannan makiya ne da mahasada suke shirya shi, kuma Allah yana gaba da su. Ga bidiyo ɗin, ku saurara ku ji.
Takarar nan da Atiku Abubakar, mai girma Wazirin Adamawa, da Bola Ahmad Tinubu, da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, waɗannan guda uku da dukansu musulmai ne. Ƙarya nake? Ya Allah, duk wanda ka san mulkinsa a Najeriya zai zama alheri ga Najeriya da addinin Musulunci da musulmai, ya Allah ka bashi. Duk wanda ka san ya samu wannan mulkin, mulkin zai zama matsala wa Najeriya, ya zama matsala wa musulunci, ya zame mana matsala mu al'ummar musulmai, ya Allah ka hana shi. Wannan ita ce addu'ar da shugaba ya bada umarni mai ta yi. Ya ce mai ta yin wannan addu'a har Allah ya haska mana mu ga waye kamata.
Da abubuwa da suka faru, ake ta yada wani bidiyo a social media wanda ake cewa a Kabiru Gombe ya yi maganganu masu yana tallan Tinubu. To wannan ba gaskiya ba. Jama'a, ya kamata ku gane cewa wasu makiya ne suka yanke wannan bidiyo. Magana ya fara yi akan Atiku Abubakar, daga nan sai ya yi magana akan Tinubu. Su kuma makiya da suka tashi sai suka yanke maganar Atiku Abubakar, sai suka ɗauko maganar Bola Ahmad Tinubu sai suka saka. Sai aka fassara abin da cewa Malam Kabir Gombe yana tallan Tinubu. Wannan ba gaskiya bane, ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Hasali ma ga nan bidiyo ɗin, ku ji da kanku daga farkonsa har ƙarshensa akan wannan nukɗa.
Ba haka lamarin yake ba. Bai wuce kwana kaɗan ba nake jin wani ɗan uwa yana magana akan mai girma Wazirin Adamawa, irin aikace-aikacen da ya yi na alkhairi, da masallatai da ya gina, da kamfanoni da ya yi, inda ma'aikata sama da mutum 10,000 suke cin abinci. Ni na san mai ce masa ɗan iskan nan bai yi 1 bisa 10 wannan abun ba. Ko ya yi? Ɗauki Alhaji Ahmad Tinubu, ga shugaba zaune da sauran manyan maluman Izala, lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, mahaifiyarsa ta rasu shekaru da dama da suka wuce, tun kan Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa. Shugaba ya ɗauke mu a jirgi muka je domin mu masa ta'aziyya a Lagos. Mu Masa taziya a Lagos. Da muka je muka same shi, shugaba ya masa wa'azi. Allah ya gafarta Dr. Alhassan Said Adam Jos. Yana da rai a lokaci. Tawaga ta maluma mun kai wajen mutum 20. Shugaba ya ce kayi babban rashi da babu kamarsa. Wannan baiwar Allah da take matsayin uwa a gare ka. Kuma ba za a taɓa mai da wannan gurbin ba, muna addu'a Allah ya gafarta mata. Kai kuma ka yi haƙuri, amma ga ayyukan alheri da za ka yi kana so ta ci gaba da samun lada, ka tona mata rijiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shugaba ya masa wa'azi.